Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, al'amura guda uku ce ba irin su. Yace na farko dai, babu yanda za a yi dukiya ta ragu dan ana sadaka.
Na'am.
Sadaka ba ta rage dukiya. Sadaka ta zakka ko sadaka ta yau da gobe ba ta rage dukiya. Haka manzo Allah ya rantsuwa akai.
Na'am.
Abu na biyu, babu yanda za a yi wato ainihin ka yafe dangane da wani abin da aka maka ba daidai ba, face sai Allah ya ɗaukaka ka.
Na'am.
Abu na uku, babu yanda za a yi bawa ya zanto mai tawazu'u da kaskantar da kai da rashin nuna ni wane ne, face sai Allah ya fito da shi a matsayin wanan ne a cikin jama'a. Ba shi zai fito da kansa ba, amma in ya ce zai fito da kanshi sai a ƙyale shi ya zama kamar hayaki, yayi sama yayi sama, da ƙarshe sai me? Sai yo kasa.
Na'am.
Shi yasa suka ce kar ka zama hayaki. Shi kullum hayaki so yake ya sama, da ƙarshe kuma sai iska ya kaɗo shi ya dawo.
Subhanallah.
Ina fata an fahimta. To waɗannan ababe guda uku haka suke, wanda duk zai yi sadaka, sadaka ba za ta toye dukiyarsa ba. Hasali ma wato ba abin da yake da daɗi irin sadaka idan Allah ya arzuta mutum zuciyar yi, don idan ka ciyar, abin da ka ciyar sai a mayar maka, sannan kuma sai a baka lada gobe kiyama.
Na'am.
Ka bayar da ₦1000, sai Allah ya mayar maka da ₦1000 ɗinka, sannan kuma sai ya baka lada. Ka bayar da ₦100,000, sai a baka 100,000 ɗinka kuma sai kuma a baka lada. Ka'ida ce, haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, cikin suratul Saba. Abinda duk kuka ciyar, kowane irin abu ne, Allah zai maye gurbin sa da wani.
Na'am.
Sannan shine fiyayyen mai arzutawa. To kila nan gurin ka ce na ba da ₦1000 yau Juma'a da safe, ina jira kafin gobe Asabar, kafin jibi Lahadi in ga dubu ta dawo. Ba haka Allah yake mu'amalantar mutane ba. Ganin damar Allah ne su dawo yanzu, ganin damar Allah ne ya bari sai nan da shekara mai zuwa.
Na'am.
Manzon Allah ya yi mafarki, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina, sai kun shiga masallaci mai alfarma kuna amintattu, ku je ku yi umara, ku yi aski ko sai sai. Da manzon Allah ya farka sai ya ce a shiga harami.
To.
Mutane suka cire kayan gida suka shiga harami, aka taho da kaya, sai da aka je Hudaybiya, saura mil 6 a shiga Makka, kafirai suka ce ba za a shiga ba. Aka yi yarjejeniya sai shekara mai zuwa. Akan hanyar dawowa Allah ya saukar da inna fatahna laka fatahan mubina. Manzon Allah ya faɗa sahabbai ga abin da aka saukar musu, suka ce yanzu wannan abin da aka yi mun je an hana mu shiga a ce shine fatahi. Manzon Allah ce fatahi ne. Umar dan Khattab ya ce ba ka ce ba kai mafarki za mu shiga Makka cikin harami mu yi kaza? Yace na ce maka na yi, amma na ce maka wannan shekara ba zai shekara ta dawo. Kar ka mu'amalanci Allah akan ka bayar da 1000 yau kana jiran 1000 gobe, ka bayar da 100,000 yanzu ka jira kana lissafi da calculator a hannunka, bari mu ga gobe me zai shigo. Ba a mu'amalantar Allah da haka. Ubangiji ta'ala zai iya dawo maka da ita gobe, zai iya dawo maka da ita jibi, watan gobe, watan jibi, shekara mai zuwa. Ubangiji ta'ala zai iya dawo maka da ita a matsayin 100,000. Ubangiji ta'ala zai iya dawo maka da ita a matsayin wani abin da za a yi maka wanda 100,000 ce da sai ka ba da 100,000 a yi maka, sai a maka shi kyauta. A yi maka wata hidima, a yi maka wani aiki, wani ma'aikaci ko wani lebar ko wani menene ya yi maka wani abin da inda biya za ka yi sai ka bayar da nawa? 100,000. Duk Ubangiji ta'ala na iya sakan ya maka da wannan. To kaga ka bayar da 100,000, 100,000 ta dawo, kuma lada na nan na jiran ka. To ai kaga ba ƙaramin aiki ba ne ba. Shi yasa ce da dukiya sai mun yaki da zuciya. Manzo Allah ce babu wani yini da rana ke fitowa cikin sa fa sai mala'iku guda biyu sun sauka daga sama. Ɗaya daga cikin su abin da ke cewa Allahumma ati mumfikan khalafa, ya Ubangiji duk mai ciyarwa mayar masa da gurbin sa, in ya ciyar mayar masa da gurbin sa. Wa yaqulu al-akhar Allahumma ati mumsikan talafa, ɗayan kuma ya ce ya Ubangiji duk wanda ya matse hannun shi, ya Ubangiji ka gadar masa da hasara. To shi yasa idan mutum bai ba sai hasara ta zo sai ta cinye kuɗin. In mutum ya alkhairi kuma Allah mai gurbin sa kuma ya bashi lada. In bai yi ba kuma sai hasara ta zo ta cinye kuɗin. Ma'ana ko dai ai kamar yadda Hausa yake cewa ne, duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai ta yana zai ta kasuwa ko ta tasha. Ka'idar kenan, duk wanda bai aikin alkhairi ba to zai zo aikin banza kuma. Duk wanda bai kashe kuɗi ta hanyar taimako ba zai kashe ta wani wurin da babu lada kenan. Wannan fa ko mai kaɗan ko mai yawa ko tsakatsaki, haka kowa yake.
Al Ansar TV, TV for Humanity.